Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido kashi na 11. Dariya ya sannan ya miƙa mishi hannu ya ce, Bahrain ɗin Anti Binafa mu gaisa. Har muka gama duk maganganun da za mu yi, Muhsin da ƙaninsa suna tsaye suna kallon mu. Sannan daga ƙarshe muka nufi cikin gidan. Kafin mu ƙarasa kawai na jiyo kuka Hanan sosai, tana ɗaga murya tana ihu. Ba shiri na jiyo na dawo inda suke. Raina ne ya ɓaci sosai ganin Tima ta kama ta sai dukan da take, ga Muhsin babban banza da Muhsina tsaye suna kallon ta tana cutar ta. Da sauri na fuske Hanan ɗin daga hannunta ina kallon Adil na ce, baka da hankali ne? Baka ga yadda take dukanta ba? To ya Muhsin ya ce kawai ya ƙyale su. Kai sakarai ina ne ana dukan ƙanwarka kana tsaye? Ke Tima, me yasa kike yin haka? Ba ƙanwarki bace ba? Dan kin ga bata kai ki girma ba? Kafin na ƙarasa rufe bakina kawai na ji Muhsin ya wani tura ni da ƙarfi sai da na faɗi ƙasa tim. Tasowa ne da tsantsar mamaki a fuskata da baƙin ciki na wanke shi da mari a gaban Bahrain da Adil zai ture ni. Yaran da suke ganin girma na ya zubar mini da mutunci a gabansu, ai wallahi ba zai yiwu ba. Dukkan su wurin babu wanda bai yi mamakin marin da na sauke mishi ba. Ba ma kamar Muhsin ɗin da ya yi wani suman tsaye domin ko a mafarki bai expecting ba. Da gudu Adil ya shiga gida, sai gashi sun fito tare da Anti Labiba da ma wasu baƙi da ta yi sun kai su biyar. Cike da mamaki Anti Labiba ta zo ta shiga tsakaninmu, wanda yana huci ni ma ina yi tamkar na shaƙe saka nake ji. Ke Binafa, me haka? Subhanallahi. Hawayen da suka silalo min ne na share da bayan hannuna na ce, Anti Labiba, ki tambaye shi me matsalata da shi a gidan nan. Yana ganin mamansu ta fito kawai ya fashe da kuka, ko kunya bai ji ba. Cike da masifa da tsantsar wulakanci ta ƙaraso wurin kawai ta kifa min mari. Za ta sake na biyu ne Anti Labiba ta riƙe mata hannu ta ce, akan wane dalili Hajiya Marwa? Na ce, akan wane dalili zaki mare ta? Idan ma wani abu ne ai sai ki jira abu abu daki daki. Labiba, ni zaki hana na mari yar aiki? Yar aikin da ta mari ɗana ta zubar masa da mutuncinsa gaban ƙannansa. Shin kin san abin da ya mata ne da har ya saka ta mare shi? Me zai mata? Yar iskar yarinya marar mutunci. A duk irin abin da take masa babu wanda ban sani ba. Lokaci ne dama nake jira irin wannan. Ko ni nan sau nawa nake haɗuwa da ita a cikin gidan nan, amma sai ta yi kamar za ta ture ni ta wuce gida kamar gidan ubanta. Girgiza kai Anti Labiba ta ce, a'a wallahi ba dai Binafa ba ko Laila, cewa da ƙanwar mijin nasu. Da nake ganin ta marar son mutane sai da ta yaba nutsuwa da hankali da halin kirkin Binafa. Wai Labiba, akan yar aiki zaki tara mana jama'a? To wallahi tallahi sai na ɗauki mataki akan wannan yar iskar yarinyar. Ni kaina Hajiya Marwa na yi mamakin tsayuwata a nan, to amma Binafa a ƙarƙashina take, dole kuma in kare mata mutuncinta. Ke Binafa, me ya faru tsakaninki da Muhsin? Duk yanda Anti Labiba ta so in yi bayani Hajiya Marwa ta hana, sai faman bala'i take kamar wacce aka ce na kashe mata Muhsin ɗin. Ganin ta ƙi bari ma na yi magana ya sa Anti Labiba ta ja hannuna da nufin mu bar wurin, sai ga daɗin su Adil ya fito daga ɓangaren ita Hajiya Marwa. Cike da mamakin ganin mu haka ya ce, lafiya kuwa? Me yake faruwa? Me ma bai faru ba, kawai yar iska da ita ƙazama ta zo ta ɗauki hannunta ta marar min ɗa. To wallahi tallahi ba zan yarda ba, ban ga yadda za a yi muna zaune lafiya ba amma yar aiki ta zo tana shiga tsakanin yaranmu tana so ta haɗa su faɗa ta kunna ƙiyayya da gaba a tsakaninsu. Idan ba shi ba ina ruwanta da faɗan Tima da Hanan da har za ta ja Tima ta wanka mata mari akan Hanan? Sannan dan Muhsin ya yi magana shi ma ta wanka masa mari, kuma ta dawo cewa Adil wai ya zauna a nan a kashe masa ƙanwa ba zai rama ba. Cike da ɓacin rai daɗin ya waro ido ya kalle ni, wanda ban san lokacin da na fashe da wani irin kuka ba. Ina girgiza kaina alamar ba haka aka yi ba. Wani uban tsaki Hajiya Marwar ta sake bugawa sannan ta ce, munafurcin banza munafurcin wofi. Duk abin da kike musu ai ina sane, ƙyale ki kawai na yi. To na rantse da Allah dole a ɗauki mataki.
Dole ka ɗauki mataki da kanka ko kuma ni na ɗauka, idan ba haka ba sai ta raba maka kan yara. Kallon Anti Labiba yayi wacce ta cika ta batse akan wani irin baƙin cikin Hajiya Marwa da ya rufe ta, ya ce, Labiba, baki ce komai ba. Lumshe idanunta ta yi a hankali waɗanda suka canza launi, ta kalle shi murya a ƙasa ƙasa sosai ta ce, Me zan ce barista? Ba na son rigima, ka sani sarai ba na son rigima. Na tabbata idan an bi kadin duk waɗannan maganganun nata ba haka suke ba. Binafa ba za ta yi haka ba wallahi. Labiba, shin duk me ya kawo wannan? Kuma duk akan wa ake wannan rigimar? Akan wannan yarinyar ko? Ita ɗin ba danginki ba ce, ba dangina ba ce. In dai dan saboda ita ake wannan, to daga yau kada ta sake shigowa gidan nan. Ki sallame ta ta je ta nemi wani gidan. Amma barista, ɗaga mata hannu yayi alamar bai son jin komai ya ce, Labiba, tun ba yau ba Hajiya Marwa ke ta damuna da complain ɗin yarinyar nan, sannan ai akwai Hajjo. Dan me yasa ita ba su yi complain a kanta ba? Labiba, ni na san ki da bin umarni na, sannan matuƙar dai aka yi wannan na san ba Allah na saɓawa ba, kawai neman maslaha muke. Saboda haka ki yi haƙuri ki sallami yarinyar nan, ba na so ta ƙara shigowa gidan nan, don Allah ki yi haƙuri. Idan ma wata zaki nemo ni ba zan hana ba. Daga haka ya juya ya buɗe motar ya shigar da kuloli.
يا نبي الرحمة.
Daga haka ya juya ya buɗe motar ya shigar da kulolin, sannan ya shige motarsa ya shiru kawai tare da ɗora kansa akan sitiyarin motar. Taɓa baki Hajiya Marwa ta yi sannan ta ja tsaki ta ce, aikin banza, wato sai ma ka tsaya ba ta haƙuri da rarrashinta, ita 'yar gold kada ranta ya ɓaci ko? Tsirtarwa ta yi da maganar Sahitawa ta yi da maganar da take, ta kalli su Musin ɗin ta ce, ku je ku shiga motar ku ku tafi, ku cewa Hajiyar na ce ta ajiye kulolin, zan aiko direba ya ɗauka. Tana na a tsaye har suka shige su kaɗai, sannan ta juya tana wani ɗaɗɗaga shoulder tana feleƙe ta shige gida. Leƙowa daɗin nasu ya ce, Adil, Hanan, ku zo mu tafi mana. Kallon momin tasa Adil ya ce, Momi, ba na son Anti Binafa ta daina zuwa, don Allah ki baiwa daɗi haƙuri, wallahi ba abin da ta yi, Anti Musina ce ta je ta faɗa mata ƙaryar nan. Kallon shi ta yi tana wani murmushin ƙarfin hali ta ce, ku je Adil, ku cewa Hajiya ina gaishe ta, ina mata barka da shan ruwa, sai na zo. A hankali bakinta suka shiga zamewa suna komawa ciki yayin da kowa ke tofa albarkacin bakinsa. A hankali ta tako inda nake durƙushe a kan ƙafafuna ina ta aikin rusgar kukar baƙin ciki, ta ɗigo ni ta tsaye tana kallon cikin idona ta ce, Binafa, ki yi haƙuri, don Allah ki yi haƙuri, duk abin da ta faɗa wallahi ni sam ban yarda da ita ba. Komai za ta ce na san baki aikata ba, ki yi haƙuri ki tafi, Allah Ubangiji ya baki inda ya fiye maki nan alkhairi. Jinjina kaina kawai na yi ba tare da na furta mata komai ba, domin ji na yi kai bakina ya yi mini wani irin nauyi tamkar an saka mini takunkumi. A hankali na janyo hannun Bahrain yayin da na ga wani irin duhu ya taso ya mamaye mini lemar idanuna. Ban waiwaye ta ba har muka fito, kamar yanda ita ma ban ji ta kira sunana ba. Da ƙyar na iya ƙarasowa wajen gate ɗin da zube ƙasa warwas. Ina mai fashewa da wani irin mugun kuka ina ihun faɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Binafa. Ni yau na ga baƙar rana, ina zan saka raina na ji sanyi? Ƙaddara, me yasa haka? Me yasa zaki gifto a cikin rayuwarmu da muka sha matuƙar wahala kafin gina ta? Na faɗa da ƙarfi ina mai saka hannayena na dafe kaina, zuciyata tamkar za ta fashe tsabar yadda take wani irin tsananin bugawa tamkar za ta fasa ƙirjina ta fito. Shi ma Bahrain kuka ya fashe da shi lokaci ɗaya yana mai faɗowa jikina hankalinsa a tashe. Ganin yanda na gigice ina kuka ya ce, Anti Bina, to mu ya za mu yi? Rungume shi na ina girgiza kaina na ce, ban san yadda za mu yi ba Bahrain, ban sani ba. Sai da muka sakankance da cewa baƙin cikinmu da damuwarmu sun riga sun tafi, ashe akwai sauran rina a kaba. Yau gashi rana tsaka rayuwa ta ƙare wa ruwa ya ƙare wa ɗan kada bai gama wanka ba. Bahrain, gaba ɗaya mafarkina ya rushe, mafarkina ya rushe Bahrain, wayyo Allah, inna lillahi. Muryar mai gadi na ji a kaina wanda dama a gabansa aka yi komai yana faɗin, ki yi haƙuri Binafa, ki mayar da lamarinki a wurin Allah, insha Allahu zai miki magani.
Wannan kukan da kike a nan ba shi da amfani, ki yi haƙuri ki tashi ki tafi gida, kada ki tara wa kanki jama'a. Anty Bina, tashi mu koma gida wurin Ammi, ki tashi mu tafi Anty Bina, kin ji ko? Ki yi haƙuri ki tashi. Miƙewa na yi ina mai bin umarnin Bahrain muka kama hanya, wanda ikon Allah ne kawai zan ce ya kai ni gida. Ko da muka isa ƙofar gida, siya Jafaru suna nan zazzaune akan babbar tabarmar ƙofar gida suna ta bikin sallah, wanda ni lokaci ɗaya tunanina ya juye na manta da wai yau ce ma ranar sallah. Cikin tsabar ruɗewa ya Jafaru ya taso ya tare mu yana faɗin, kai Bahrain, lafiya kuwa? Me ya faru take kuka? Tambayar ka nake, me aka yi wa Bina take kuka? A gaskiya na ga hankalin Bahrain a wannan lokacin, domin bai tsaya baiwa ya Jafar amsa a tsakiyar mutane ba kamar yadda ya nema, wanda shi ma na san tsabar ruɗewa ce ganin yadda muke ta kuka a tare. Yana ganin na shige gida shi ma ya biyo baya na, ganin haka ya sa ya Jafarin faɗuwa cikin gidanmu shi ma hankalinsa a tashe. Ganin yadda muka shigo ya sanya Ammi sakin butar da ke hannunta wacce ta ɗauka da nufin zagayawa banɗaki. Hannayenta ta saka cikin tashin hankali ta dafa ƙirjinta ta ce, Subhanallahi Bina, lafiya? Lafiya ina tambayar ki Bahrain, me ya faru? Ammi, wai can gidan ne fa suka ce sun kori Anty Bina, wai ta je kada ta sake zuwa gidan har abada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yayi zafi haka? Me kika aikata musu? Wallahi ba abin da ta yi musu Ammi. Wata masifaffiyar mata ce ita da yaranta suka yi mata rashin mutunci, kuma sai babansu ya ce ya kore ta. Shine ita ma matar ta ce ta tafi. Cikin wani irin tartsatsi ya Jafaru ya ce, wace mata ce wannan, wace mata ce? Na ce Bahrain. Hannu Ammi ta ɗaga mishi ta ce, ya isa Jafaru. Wace matar kake tambaya? Idan ka ganta me za ka yi mata? Su da gidansu, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Ka yi haƙuri don Allah ka sanyaya wa ranka, wannan zafin zuciyar bai da wani amfani. Zuciyar shi cike da ƙunci ya fice ba tare da ya sake furta uffan ba. Faɗuwa na yi dirshan zaman 'yan bori na sake dasa sabon kuka mai cike da tsananin raɗaɗi da ƙona zuciya. Haka na share kwana 3 ba tare da na yi wa kowa magana ba, na shiga tashin hankalin da baki ma ba zai iya furta shi ba. Tsoro ne ya dugunzuma ya mamaye mini zuciyata. Tambayar kaina na fara, shin idan na rasa wannan madafar da muka yi ya sake mayar da Ammi ga turkenta mai caɓo fa? Sannan ina makomar Bahrain akan walimarsa da kuma ƙare makarantarsa? In fact sauran buƙatutuwan rayuwar mu fa. Binafa, ɗago rinannun idanuwa na ne na kalli Ammi wacce ke tsaye a kaina, na amsa mata murya a dusashe. Ita ma cikin tausasawa ta ce, haba Binafa, ki yi haƙuri mana, Allah zai yi mana mafita. Lokaci ɗaya na ji wasu sababbin hawaye sun shiga zarya daga kwarmin idanuwa na, na ce, Ammi, komai ya dawo mana sabo. Ta yaya zan kwantar da hankalina Ammi? Rayuwa za ta yi mana wahala, za ta yi wahala Ammi. Ba na so ke ko Bahrain ku sake shan wahala makamancin wacce muka shawo a baya. Rungumo ni ta yi tare da share guntun hawayenta ta ce, insha Allahu ba za mu sake maimaita rayuwa makamanciyar wacce muka yi a baya ba. Allah yana sane da mu, shi zai ba mu wata mafitar kamar wacce ba mu a baya. Ki sani ba dabarar mu bace kuma ba wayon mu ba ne yasa muka fita cikin ƙangin da muka shiga a baya. Ikonsa ne da amincewarsa, kuma ko a yanzu insha Allahu zai ba mu wata mafitar. Amma Ammi akwai ya isa na ce miki, kowa ya damu da halin da kike ciki, har Jafaru ma ki duba yadda ya shiga damuwa, ki yi haƙuri ki bar wa Allah zaɓi. Jinjina kaina ne na ce, shikenan Ammi, na daina. Allah ya zaɓa mana mafi alherin. Amin. Tashi ki je ga abinci can ki ci, ki yi haƙuri da rayuwa. A ɓangaren Anty Labiba kuwa, tunda barista ya kori Binafa ta kasa samun sukuni ko fita wannan tunda ta je gidan iyayenta washegarin sallah ta dawo bata sake fita ko ƙofar gida ba. Binafa ta tsaya mata a rai, haka ma su Adil tsawon lokaci babu wata ranar da za ta zo ta wuce ba tare da sun yi maganar ta ba har aka gama bikin sallah yara suka koma makaranta, ita ma ta koma bakin aikinta. Yau ma misalin ƙarfe 5 na yamma tana zaune a falonta na ciki cike da gajiya wanda dawowarta kenan daga aiki. Ta zauna shiru tana tunani sai ga Hajja ta yi nokin ta shaida mata cewa ta yi baƙuwa. Sai da ta jima a tsaye sannan ta amsa mata da cewa tana fitowa yanzu. Tana shigowa suka yi ido biyu da babbar ƙawarta Jamila Hadi. Murmushi ta sakar mata tare da kama kujera ɗaya ta zauna suna fuskantar juna suka gaisa.
Hajjo ta saka ta kawo mata ruwa da abin taɓawa, daga baya ta kalle ta ta ce, "Jamila, ina cikin damuwa. Damuwa irin sosai ɗin nan." A hankali Jamila ta dire glass cup ɗin da ke hannunta ta ce, "Subhanallahi, me matsalar, Labiba?" Jamila, 'yar aiki ce da ni, yarinya mai matuƙar kirki da ladabi, gashi ta iya aiki sosai. Tana matuƙar yi mini biyayya da son yarana. Wallahi ko su Adil baki ga yadda suke ƙaunar ta ba. Haka kawai Hajiya Marwa da yaranta suka kafa mata ƙahon zuƙa, sai da barista ya kore ta hankalinsu ya kwanta. Kora ta wulaƙanci, Jamila. Na ji kunyar yarinyar nan fiye da yadda kike zato. Saboda irin yadda ta yi humiliating nata gaban kowa ya kore ta. Ɗan adam fa daraja ce da shi. Kash, ko wannan yarinyar da na taɓa tararwa tana wanki. Jinjina kanta dai ta ce, "Ita fa abin da ya fi bani baƙin ciki shine ban san duk irin abin da suka ta yi mata ba, sai daga baya bayan barista ya kore ta ne Adil yake gaya mini ma wasu abubuwan. To tunda har aka yi hakan, kin ga ban san ma sauran ba. Jamila, tunda nake da Hajiya Marwa tsawon shekaru 16 kenan ban taɓa damuwa da ita ba. Ban taɓa kawo ta a kaina ba. Sau biyu ina ga a rayuwata na taɓa yin sa'insa da ita, ko shi ganin na yi tana nema ta kai ni domin ko shi ma na yi ne saboda ina ganin tana nema ta taka ni domin ba ta da kirki ko kaɗan. Daman target ɗina shine in samu wata center in saka ta class ɗin koyon girke-girke kamar yadda na yi wa Hajju, ta koya ta iya, in ya so daga zarar Hajju ta yi aure sai ta maye gurbinta kawai tunda aurenta ya kusa. Na ji ciwon wannan abin da ya faru ba kaɗan ba. Marayu ne fa, daga ita sai ƙaninta sai mamanta suke rayuwa, kuma duk wata tana neman izini na akan kai mamanta asibiti, da alama ba isasshiyar lafiya ce da ita ba. Jamila, ta ya zan iya taimaka mata? Ina girmama umarnin barista, don haka dole na haƙura da ita. Kaina ya kulle, ina buƙatar mafita. Shiru Jamila ta yi na ɗan lokaci tana nazari, sannan daga ƙarshe ta sauke ajiyar zuciya a hankali ta kalle ta ta ce, "To ni dai my advice here is that tunda har kina so ki taimaka musu, to ki mayar da ita gidansu hajiyarki." Ɗan waro ido Labibar ta yi da alamun mamaki a fuskarta, amma bata yi magana ba. Hakan ya sa Jamilar ta jinjina kai cike da ƙwarin gwiwa ta ce, "Yeah. Since you wanted to help, kawai ki mayar da ita can ta ci gaba da aiki ƙarƙashin hajiyarki. Kin ga daga can za ki riƙa jin labarinta, wani hali take ciki, sannan ma duk lokacin da kike son ganin ta za ki iya zuwa." Cikin nuna tsantsar farin ciki ta ce, "Allah Ubangiji ya saka miki da alkhairi, Jamila. Na gode sosai. Allah ya bar mana zumuncin mu, amin. Ni wallahi kwata-kwata ban kawo wannan a kaina ba. Na share tsawon watanni sai shan wahala nake ta neman mafita." Amin amin ya Allah. Kin ga kenan komai ya wuce, sannan Allah zai baki lada na niyyarki ta alkhairi a gare su. Haka za a yi, Jamila, bari na kira Hajjo tun yanzu ma ta ji ko ta san gidan nasu. Wani ɗan ƙaramin abu ta ɗauko mai kama da remote ɗin AC ta danna. Hajjo da ke kicin tana hada-hadar haɗa girkin dare kawai ta ji na'urar ta yi ƙara, alamar kenan uwar gijiyarta na neman ta. Ɗaure hannayenta ta yi ta zo ta yi sallama ta shiga. Kallon ta Labiba ta ce, "Hajjo, ko kin san gidan su Binafa?" "Wallahi ban san gidansu ba, anty, amma dai kwanakin baya ta kira ni bayan magariba da wata namba. Muka gaisa da ita. Bayan mun gaisa na tambaye ta ko layinta ne, sai ta ce mana a'a, wayar yayanta ce ta kira ni ta tambaye ni ya su Adil. Kin yi saving number Hajjo?" Girgiza kanta ta ce a'a. Cikin ɗan ɗaga murya ta ce, "To don me yasa baki saving ba? Calm down mana, Labiba. Tunda har ta kira ai ba a rasa number a call log ɗinta in dai bata goge ba." Jinjina kai Labiba ta yi sannan ta ce, "Ɗauko wayarki ki duba min lambar." Cikin zafin nama ta miƙe ta je ta ɗauko wayar ta zo gabansu ta shiga neman lambar, sai da ta kira kusan namba biyu waɗanda ba su da suna, sannan ta kira ta uku da uku ta dace bayan ta tambaye shi cewa don Allah ko shine yayan Binafa. Karɓar wayar Anti Labiba ta yi bayan ta yi mishi sallama ta ce, "Sunana Hajiya Labiba, don Allah ina so ka faɗa wa Binafa cewa ta sanar da mamanta gobe ta nemi izininta ta zo ta haɗu da ni kan kwana ta shigowa layinmu idan ta fito daga babban titi misalin 12 na rana." Jinjina kai yayi tamkar yana gabanta ya ce, "Insha Allahu za a sanar musu." Tun da daɗin sa nan ya kore ni daga neman halal ɗina, duniya ta ta ƙuntata. Farin cikin Ambi da Baran ya fiye min komai a duniyar nan. Domin su kaɗai ne Ahalin da nake da su bayan su ban san kowa ba. Idan rayuwarsu ta gyaru tabbas tawa ce ta gyaru. Idan kuma ta lalace ni ma rayuwata ta lalace. Na sha baƙar wahala tun ban gama sanin kaina ba. Na fara fuskantar wahala da ƙuncin rayuwa wanda ta kai ta kawo sai na yi share-share da goge-goge. Momi za ta bani abinci wanda shi zan kai wa Ammi da Bahrain da kuma ni kaina. A hakan wani lokacin ko da zan koma ta ji wa kanta ciwo, wani zubin har Bahrain ma. Haka zan yi ta kokawa da ita wanda har ni kaina bata bari ba. Babu mai cetonmu, babu matallafi, wanda tunda mahaifinmu ya mutu shi kenan kowa ya juya mana baya, wanda ashe duk soyayyar da kowa yake nuna mana duk ta ganin idon mahaifinmu ce. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.